Za ka iya rera mana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ka yi?
Ina yi gabar zan ta yi fallomi, ba fallomi na yi niyya ba, in dakata na yi zango Dikuwa, Alhaji Umar Shehun Dikuwa. Yace mai tafiya da gwani mai daɗi, idan gwanin bai lalace ba, Musa ɗan ba da waƙa aiki na ne.
Hai! Mun zaci ina jin mamanmu tana jin waƙoƙin shi yana muna yara.
Da na yi gabar zan ta yi fallomi.
Me yasa ake maka laƙabi da waƙa ko zance? Wace kyauta aka taɓa baka ta hanyar waƙa wacce ba za ka iya mantawa da ita ba?
Eh, amma.
Amma menene matsala da ta faru tsakaninka da Dr. Mamman Shata?
Wannan ba za ki iya sanin su ba. Tun yana raye, 'yan jarida da yawa sun zo suna min tambayoyin nan. Na nuna musu cewa doki ɗaya bai cin ƙwallo.
A wancan zamani an ce misali idan mawaƙa suka haɗu a taro ɗaya ana biki haka, idan wani abu naka ya lalace ko ya ƙone, za a ce asiri ne. Yaya kake kallon waƙoƙin gargajiya na yanzu da ta da? Daga wace shekara ka fara waƙa kuma zuwa yanzu waƙoƙinka da ka taɓa yi guda nawa ne? Mutum biyu zan faɗi sunayensu. Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo, Dr. Mamman Shata. A ciki za ka zaɓi mutum ɗaya.